Abin bai ƙare ba, mu tafi zuwa inda ya jingina wato ainihin wani mummunan hali da mummunan ɗabi'a, abun kunya ga ɗan adam, amma ya rufe idansa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan lafazi wanda ba za ku ji a bakina ba. Faɗi da bakinka, Abdul Jabbar.
Yanzu wannan addini ne? Ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta. Mun shiga da shi tsirara, gwiwa tana gugar cinyarsa. Ya yi kaza, yanzu wannan agun ku, addinin ku haka yake?
Bal rawa sahibul asahi thani, kai mafi inganci na biyu ma shi ya rawaito 365 da 1428, kitabun nikahi, babu fadilati itaqi amatahu summa yatazawwaju ba. Ya a cikin wannan babi Muslim ya rawaito annab tisaban nabi li Safiya kana tisaban bid darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawan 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 na Safiya, daraja ta ɗaya fyaɗen, saboda ne asarraha anna hadhihi al-jariya al-jamila inna maqat aslan fi sami safi dahiya, inda shi Muslim wannan lambobin kun duba za ku ga har da cewa jariyatun jamila, kuyanga kyakkyawa, haka ya fara hadisin da shi. Wannan kyakkyawar kuyanga a rabon wani ta fito, haka Muslim yake ba. Asa waqa'at fi sahmi dihiya, ta fito a rabon wani ba a rabansa ba, amma da ai ji labari ce a kwato masa ita. Abdallah ya bisa ɓata Rusi ya bashi kuyangi bakwai a madadinta, ya ƙwace ke bashi bakwai. Sun ma'ajibara ala zawaji minu lika a huriyata, ya kuma mata auren dole, ce ta aure shi dole tana son ta yantu, kina son yanci, to yancin ki a sadakin ki, kin zama matata. Fyaɗe ke bi an ji ala itika ha sadaka, suka ta maimaitawa, suka ta maimaita.
Abu na gaba daga cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan murya da suka datso, sun datso ta ne a cikin karatun Ababil zama na 118, wanda cikin huwacewar Ubangiji za mu ɗauko wannan karatu na 118 don mu jona wa al'umma su ji kuma su yi alƙalanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babban dalili kan haka, birni kamar na Kano ba za a busa usur kaga malami ɗaya a ba. Kamar Kano a busa usur ba malami ko ɗaya, musiba ta faru. A ce shugaba a gari ya busa usur da kansa ya kira, amma ka kasa kunni daga farko zuwa ƙarshe ba wanda ya ce Allah ya ce. Daga farko har ƙarshe ba wanda ya kawo aya ko hadisi. Masifa ta samu wannan gari. Gari kamar Kano, gobara ta taso ta baibaye shi, ana ga yaƙi, masu daraja ta ɗaya a garin suna ga ƙura. Gari kamar Kano, musulunci ya kama balbal, kowa ya ga wutar ga tana ci. Waɗanda ake zaton za su kawo manyan jarkokin ruwa da za a juye da tankuna da za a zuba wa wuta, sai a gansu da fetur suna sheƙa mata. Gari ga Kano ana cewa da annabi mai fyaɗe, ana karanta hadisi, ka gani an ce da annabi fyaɗe yake. Ana wasarta ma'aikin Allah da jaraban mata, ana sifanta shi da rashin kame kai da akhlaqu na mahaguzanci, shiga masai ya tsuguno a gaban yara. Ka duba ka gani, maimakon aji mai kai a kai kana magana ana taɓa wanda ya ruwaito su suka ruwaito maka addini tsakaninka da su girmamawa. Wannan ne addini gunka wanda ka duba ga irin abubuwan da to yanzu gashi www.muslimstudyweebly.com. Bari in fito musu da wannan a matsayin ni mai gyarawa ne. Kullum na gaya musu musibar da ta jawo nake kiran nan. Akwai wanda yanzu suna ɗauko maganganun wanda wallahi al'azim in ba a samu irin musuntar irinsu ba, sai an ce ka ce musulmi ne, ka aje naɗin da hannunka za ka sa shi a ƙarƙashin dasta ka ɓoye, ka kai shi bola, ka cire rawanin ka kai shi bola, ba ka isa ka naɗa shi ba. Ku duba za ku gani Intanet ce duk duniya in ka buɗa za ka ga. Kaɗan ce, cimce daga kunzu. Suna me ciro maganganun Anas, suna me da shi rusa annabi, wanda shine yanzu rigimar da ni na ɗauko ai ƙoƙarin a tare. In kun duba za ku gani. Amma bari da ta da muni maganar da nauyinta, in fito muku da usulubin su masu yaƙar annabi da maganar, dan waɗanda suke bacci. In dai annabin nan ko da ke hali annabi bai dame su ba, mutanen da ake faɗa ana annabi irin wannan. A zauna a gama dance ce manyan gari waɗannan su ne manya a Kano. Allah ka ji kan sarkin Kano Ado. Allah yanzu muke kuka. Da shi ya ji maganganun nan da nake kira na zai zauna da ni akan su. Wallahi alazim. Sarkin Kano Ado ya ji shi, a ce shi ya ji wannan zantuttukan ina fito da su akan manzo Allah. Na san zai fashe da kuka, zai ce a nemo ni. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, ni da irin baiwa ta, shi da irin tasa, mu ga ya za a yi a ceci musulunci. Baya za a yi mulki na ba. Daga zace-zace kawai ta abin nan da nake wata ƙasa ce za ta ban makami nake yi. Haka ka ga ba ruwanka da wannan, ya za ka niƙe ka ai maka shariki a garinka. Shine kalmar kamar Kano ya zama dandalin zagi, ba za mu yadda ba. Shine gari kamar Kano ai mun shariki, ba zan yadda ba. Daga zato ga waƙi na musibar da mu ita ce a gaban mu. Ban ƙi ban koma kasa kayan miya a titi ni ba makami ne ishe ni yake gabana ba. Wannan tatsuniyar da take damun wasu, wata ƙasa ce ta sani wannan aikin za ta bani makami, yadda suke ji nake ji. Ban taɓa sanin maganar nan ba, wallahi ba a taɓa yin ta da ni ba. Kuma sannan yau wata ƙasa za ta ban makami, to wata ƙasa ita take wannan bahasin tana ban ina fito da shi. Ai in wannan ƙasa gaske ne wata ƙasa ce take za ta ban makami, alal aƙalli wannan bahasin da nake yi tana da waɗanda su za ta sa su iyar da wannan bahasin, ba ni ba. Ba ni za ta sa ba, kowa sani. To in kana an ruɗa ka cewa za a yi ban makami in zama sharikinka a gari, da haka duk wannan abin da nake bijirarwa baya gaban ka kai. Ya za ka gangama ka hada ‘yan wabirin su taru suna hasada, ana gaya musu ga yaƙi ka tara su suna ga kura, ana ce musu ga ma'aiki zai rushe suna tatsuniya, hasada kawai ta cika zukatansu. Kowa ya ji zantuttukansu ya san hasada ce kawai, ɗoyin hasada da ƙarninta ne kawai a cikin bakunansu yake fita. Tunda ba ɗaya da ya faɗa abin da nake faɗa balle ya gwada jin in kun isa malamai, ba fadar tana nan ba, ba a ƙofar mata za mu haɗu ba, mu haɗu da ku a fadar mu zauna. Ai ba na gudun yawan kuma har ya kuma zagin ku nunan zagin mu zauna da ku mana. Ai kun kira ni kuka gudu, yanzu kuma ku je ku tara a ƙofar mata ku tara jahilai kuna musu wuta. In kun isa malamai ku haɗu mu zauna da ku ma. Ku duba wannan adres ɗin da na baku dan ku ga me Yahuda suke fitarwa kan ma'aiki, duk duniya tana karantawa. Nabda'u a'izzai, la hawla wala quwwata illa ku yi min afuwa da jumlolin da zan karanta, amma na san ga muku waɗannan hadisan da nake ga muku yanzu sun shiga hannun kafirai makiyan ma'aiki, suna fito da su da usulubin da wanda suka aje su dan ai wannan suka aje. Yanzu kuma albarka kasancewar littafai duka sun shiga cikin net, za a yi sacin cikin lokaci, cikin mintuna ta nuna maka komai, duk suna ganin maganganun nan. Yana cewa nabda'u a izza'i ma'a mawadi a jadida fi silsilati akhlaqi Muhammad. Yace yau zai magana akan sarƙar halayen wanda ya faɗi sunansa. Nabhasu fiha min dakhil kutubi, ga na faɗi address na web a ji a duba net ɗin da za a shiga. Min dakhil kutub al-islamiyya amma yaduru hawla akhlaqiyati rasul al-islam. Yau za mu bincike ne abin da yake cikin littattafan musulunci game da halayen annabin musulunci, min af'alin mushina, daga miyagun halaye, yandahu lahal jabin, da goshi ke jibi in ya ji su, wa ashiya aqama biha fi hayati, da ayyuka da yayi a rayuwarsa, la yataqabbaluha aqlun wala dhamir, la tunani la kyakkyawar zuciya ba su taɓa yadda da su ba.
Ashiya'u kasira la ya'rifu al-ikhwa al-muslimun. Bayahude na cewa zan fito da al'amura da yawa da ƴan uwa musulmi ba su san su ba. Nasta'riduha lahum min kutubihim, za mu ciro musu a littattafansu. Linwaffira alaihim al-bahsa wal ana, dan kasu wahalar tafiya, mu za mu nemo musu yanzu mu fito musu da abin da ba su sani ba game da annabinsu. Walina ba haqiqata Muhammad amama uyunihim, za mu fito musu da haƙiƙar wannan suna da ya faɗa akan idansu. Liyarifu ala haqiqatihi, dan san waye shi. Ba'idan an hudabil juma'a, ne zaga kareren da ake musu a mimbarin juma'a. Wa atla'il manabir al mudallila, da hudubobin da ake kaɗar da hankulansu. Wallati tukhfi tilka al haqa'iq 'ala al muslimin, wanda waɗannan limamai suke ɓoye musu wannan haƙiƙoƙin da sun san su game da annabinsu. An tasarrufatin qama biha Muhammad, daga irin abubuwan da ya aikata. Wa nubrizuha lahum bil adilla min kutubihim, za mu fito musu da su da dalilai daga littattafansu. Wa natruku lahum ba'da ittikhadh al mawqif as-sari' hiyala tasarrufi hadha ar-rajul, za mu bar musu da kansu su yi hukunci game da ayyukan da za mu faɗa a littafansu na annabinsu, da kansu hukunta shi. Wa sanabda'u al-yawma fil juz'i al-awwal, a wannan kaso na farko za mu fara linatakallama an shuzuz al-jinsi fi hayati Muhammad, za mu bayani kan aika aikarsa da ta shafi sabo da farji. La hawla wala quwwata illa billah. Ala an nastakmila fi ajza'in ukhra an af'alihi wa mubiqatin qama biha wa shakkalat niqadan sawda'a fi siratihi wa hayatihi, misla ta'addihi li tashri'i az-zawaj alladhi sannahu wan filatihi al-jinsi wa adab al-haya'i fi at-talaffuz bi kalimatin jinsiyya habida wa tahlilihi lid-da'ara. Lakin kama wannan ba zai fassaru ba. Zakartu lakum anna al-juz' al-awwal huwa satakallamu an hadha ash-shuzuz al-jinsi alladhi rafaqa hayatahu ma ikmal al-mawadi' al-ukhra fi al-ajza' al-qadima. Za mu bayani a wasu kasuwar masu fitowa nan gaba bi iznin Rabb, da izinin Ubangiji ar-Rabb, tunda su waƙa suke ci ar-Rabb. Wa inni ubdi bi ta'assufi lima sha'il muslimin, ina yi wa musulmi uzuri, na san zan taba zukatansu da kashfi hadhihi al-maghazi, kan wannan abubban kunya da zan bayani, ina musu uzuri, sai mun uzuri min waqi kutubi turasil, amma wannan shine abin da ke littattafansu. Wa sawfa adhkuru ba'd al-umuri ash-shadha allati marasaha, zan faɗa musu irin abubuwan da ya aikata. Da me ya fara? Yace zukira zalika fi 744 marji as-sira al-halabiyya al-juz' ar-rabi safa 441. Yace zai fara da asira al-halabiyya take tarihin rayuwar ma'aiki, juz'i na 4 shafi 441. Zai biya wasu nanil Baihaqi al-kubra, zan biya ta cikin sunan na Baihaqi mafi girma, juz'i na 10 shafi 248. An Anasin, an Anasin, su duba wannan site, an Anas shine wanda babban mutum a daraja ta ɗaya gari, yana su suka ciro muna jin to ga irin addinin da suka ciro mu, ga irin waɗanda muke faɗa da su, ba da suka ciro alwala da tsarki da girman ma'aiki, yanda muka faɗa jiya Ibnu Abbas yana faɗa in mun je ban ɗaki yana cikin mu ake mai buta mu gyaran murya, in ya gama yanzu ruwa ya ɗauka, shi ko yana cewa shiga muke mu haƙa mai ya tsuguna a gaban mu, in ya gama mu bashi ruwa ya tsarki mu fito tare. Yanzu wannan ciro mana addini ko rusa mana addini? Ka haɗa tsakanin riwayar Ibn Abbas da ta Anas, da an magana su suka ciro addini. Yanzu wannan addini ne? Ya yi fyaɗe, ya yi ƙwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta. Mun shiga da shi tsirarar cinya, kan gwiwa tana guga cinyarsa. Ya yi kaza, yanzu wannan agun ku addinin ku haka yake? Dan ana gyara wannan ku ci ana taɓa muku wanda suka ciro addini. Allah ya ji kan sarkin Kano Ado. Ba mu san babban da muka rasa ba sai yanzu. Ana fito da irin wannan game da manzon Allah, wannan ake zaton shi zai fi kwa rudewa ya zama na wani gu ya tafi.
Wai maganar da ake cewa wannan abin da nake wata ƙasa ce za ta ban makami, don haka babu ruwansu da duk wannan abin, ya za a hana a ban makami? Zan ɗaukaka, ya za a hana ni na ɗaukaka? Eh, a zaton su kuɗi ake ban, ya za a hana bani kuɗi in tsiyata? Ko me za a yi wa annabi a yi mai, a hana ban kuɗi, hana ni ɗaukaka, a hana ni makami, su shine a gaban su. To ga jumla an Anasin, ni ga abin da ya dame ni wallahi alazim, wannan shine musibata. Ko duk ƙasar da za ta ga wannan abin da nake aikin kirki ne, ina murna da ita, tunda yanzu ga ƙasa ta abin da take akan abu wanda wannan shine zagin sahabbai. Yana wannan ruwayoyi kan ma'aiki, muna ƙoƙarin fito da duniya, biyan sa aka yi sai a ce an zagi sahabi, shi kuma wa yake zagi? Anna rajulan min ahli al-badiyati kana ismuhu Zahir ibn Hizam aw ibn Haram, ko wani mutumin ƙauye mai suna Zahir dan Hizam ko dan Haram. Qala wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu. Anas ya ce annabi yana ƙaunar wannan mutum, yana son wannan mutum. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wasallam yawman huwa yabi'u mata'u, sai annabi tar da shi yana sai da kaya. Fa atadanahu min khalfi, sai rungume shi ta bayansa. Wa huwa la yubsiruhu bi bai ganin annabi. Fa qala arsil, ya ce sakanni man haza, waye kama ni ta baya? Faltafata fa Arafa annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wayo ga annabi ne. Faja ala la ya'lu ma alzaqa zahru bi sidr annabi, yana ganin annabi ne sai ya daɗa lamfara masa bayansa. Hina arafu da ya gane annabi ne. Wa nuwaddihu tuwaddu nasir lalabiya tafasil qissati fi safa, ya ce ƙarin bayani shafi 403 juz'i na biyu Sunan Abi Dawud. Anna rajulan min ansari kana, ya ce yana son da fito da wannan muhabana din, shine koma Abu Dawud da fito da ma'anarta. Wani mutum daga min al-ansar, daga mutan daga lansar, fihi mizahun, mai yawan kakaci, bai da ma huwa yuhaddisu alqauma yudhikum, yana ba mutane dariya. Da anahu rasulullah fi hasratihi, sai ma ke soke shi a kuturinsa. Yadda aka faɗa a can ya hau minbari, kun ga waccan riwayar wadda muka kawo. Faqala rajulu isbirni ya rasulullah, ai makkinni min rizqi, sai na rama tunda ka zungure ni, li aktasa minka, sai na rama. Faqala isbir, ai iqtas, ya ce rama. Faqala inna alayka qamisan wa laysa alayya qamis, ni da riga ka soke ni, kai ni ba riga kai mun, kai ma kai kuma yanzu da riga. Farafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam qamisu, annabi ya ɗauke riga, fa tadanahu, sai kama annabi, waje ala yuqabbilu kashahu, maimakon ya zunguri kashu din wannan sunan da na fassara muku, sai zamana maimakon ya zungura shi sai dinga sumbanta. Wa qala Zahabi, Zahabi ya ce ya za hadithun sahihun isnaduhu qawiyyun. Wali nufassir a'izza'i ma ma'anar kashi allazi kana yuqabbilu, ya ce to ya ku ƴan uwa musulmi, kar in ba ku ku wahala, bari in ɗauko muku ma'anar kasho ɗin nan da aka ce balaraban nan wannan mutum yana sumbanta. Da'una nadkhulu ila kitabi mu'jamin, kitabul mu'jam lisanul arab, ya ce bari mu tafi lisanul arab na musulmi, likai la nufassira min indina, kan mu kafirai mufassara a ce san rai muka, bari mu tafi gunku mufassara mi kashfu. Walikai yashrah lana ma ma'ana hadha al-kash alladhi kana yuqabbiluhu Muhammad. Mu tambayi lisan arab ya ga mana wannan da abin da yake sumbanta mihi wannan abu. Ma bainal Hajj, sai ce to ya ce al-kashu faqad jaa fi lisan al-arabi, ya ce ya zo a lisan al-arab juz'i na 7 shafi 668, al-kashu ma bainal hajabati ila libti, abin da ke tsakanin kuturi da hammata shine me kashu. Wa tafsilan li ma'anar hajabati hadhihi, to ya ce bari mu tafi neman hajabatu, ma bainal hajabati, ya ce to mun je neman ma'anar hajabatu dan mu daɗa sanin mai kashu. Yace to mu tafi lisan arab juz'i na 2 shafi 32. Hajabatu mai hajabatu, ya ce ra'asul waraki, ra'asul waraki, wal yazu billah.
Al'azamatu fawqa al'ana, la hawla wala quwwata illa billah. Yana ala maqrubatin min al-udwi adh-dhakari inda ra'asil waraki. Qala hunaka rajulun zu akhlaqin aw qalin yakhla'u qamisahu li rajulin akhara wanzil ila warakihi aw ila khasirati liyuqabbilahu hunaka. Tasawwaru al-mashhad a'izza'i, law ra'aytum rajulan yaf'alu hadha bi rajulin madha sataf'aluna ma'ahu? Fa hadha ma fa'alahu Muhammad. Mu tsaya iya nan, koma marajin kudu daga wa daga Anas a website gashi. Ina fatan manyan Kano su yi da su yi browsing, su shiga su duba su gani yaƙi da ni suke ko ba da makami suke ko da musulunci da manzon Allah suke yaƙi. Za ku haɗa kanku ku haɗa, amma ku san ba da Abdul Jabbar kuka haɗa wannan gangamin, ba kan Abdul Jabbar kuka shi, ma'aikin Allah kuka yi wa shi. Ana wa annabi wannan mu fito muna ƙoƙarin karewa, ku far mana ba ku dafa mana ba. Allah ji kan sarkin Kano Ado. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sarkin yaƙi wai ya ce wani sahabi ya sha giya an kawo shi ya kuma sha giya, wanda yake magana bai taba zuwa a shafa gaban sarkin yaƙi ba, kullum za su sa shi wai a matsayin bakadiri, bai taba zuwa gaban sarkin yaƙi karatu. Ni wannan magana kullum ya ce sarkin yaƙi ya ce an kawo mutum ya giya ya sha giya, an kuma mai haddi ya kuma sha, an kuma mai ya kuma sha, ya ce ya fi shi Abdulkadir dubu. Kullum maganarsa kenan a sa shi ya faɗi wannan. To tun da yake bai taba zuwa gaban sarkin yaƙi karatu ba, tun da ya taso a opposition yake, tun da ya taso kowa ya san shi a haka. Har an tashi magana ce zai faɗi me ake a shafa. Mu muka yi a shafa, mu muka zauna a gaban sa muka san ma'ana shafa. Kama sani ba maganar mai shan giya ake ba. Wannan himar sunansa, sunan da ya dawo ba shi ba ne. Shi wanda yake faɗa kwata kwata ma bai rayu da manzon Allah ba. Kwata kwata bai rayu da manzon Allah ba. Hukunce hukunce ba kai masa na giya zamanin Umar bin Khattab ne, kuma Imam Ali ne yayi. Yana shigar da magana cikin magana. Sarkin yaƙi muhaqqiq ne, ba shirbici yake a karatu ba, da bai ace manya irin su Malam Yusuf Makwarari ba, da ba su zauna gabansa ba, da yana shirbici irin wannan. Ai abu zamanin Umar yana cewa zamanin Sayyidina Rasulullah akai. Wadda malam yake faɗa a shafa labari ya ji maganan Ma'iz ce wadda duk kun santa. Ma'iz ko ba giya sha ba, zina yayi. Shi kuma Ma'iz ɗin nan shi ya zo kaka annabi kansa aikinsa da ku auna ku ga Ma'iz yayi yana da gami da Anas babu. Ma'iz zuwa ya ce asabtu haddan fa aqimhu alayya ya Rasulullahi, na aikata ba daidai ba, tsarkake ni. Ya ga magana babba ce tunda yana kiran maganar zina jifa ne. Ma'aiki ta ƙoƙarin kawar da ita da shubha yaki. Hankalinka ne gushe, dole ta akai duk wani abu da zai iya zama shubha, idra'ul hudud bi shubhat yaki, sai ba da amsa ta gaskiya. Ma'aiki ya ce to haddi ya hauka, aje a yi haddi. Aka yi haddi, ya ce ku zo mu sallah. Suka ce za ka masa haddi ba mazinaci za ka wa sallah? Ya ce ba ku ga irin tubar da ya ba, taba taubatan law tuwazzau baina ahli madinati law wasi'aha. Tuban da za a raba mutan Madina duk aljanna za su shiga. Ashe malam ma ya rage makamin Ma'iz, don mutan Madina sun fi dubu. Shi ma'aiki ba yana daidaita kuma Ma'iz ba ne ma da wanda za su zo ba a nan salihan zamanin sayan aljanna yake cewa duk Madina Ma'iz ya daidai da ita a yau. To shine magana da sarkin yaƙi yana cewa agogo ana cewa ya sha giya, ya yi zina, an jefe shi, makamin nan da yake kai ya tafi akai ya fi shi Abdulkadir dubu. Ai ba malam da ya faɗa ba, annabi ne. To shi Anas abin da yake nan, Anas akasi yake. Yau annabi ke don ya shaɓa wannan dattin ma gaba ɗaya. Sai ka haɗa Ma'iz da Anas, me ya haɗa su? Ku faɗa ma duniya maganar da nake faɗa, in kun isa malamai ku raddinta. Amma na magana ku yi wata daban, ku yi magana ku yi kanku raddi, wani irin jakuna ne ku? Ni ba wannan nake magana, magana Anas nake.
In ka isa malami ban amsa kai, ka yadda annabi na shiga ban ɗaki tare da shi ya tsugunu a gabansa? Yana Buhari hadisi na 500 haka ya ce, da shi da kuma wani Bayahude suke shiga tare da annabi ban ɗaki ya tsugunu a gabansu. Yana Buhari. In ka isa malami amsan wannan gangamin da za ku yi kan abin da nake faɗa, ba ku ƙirƙiri labaranku ba. Shehu na Maulana Shehu Tijjani ya ce an tambaye shi Abu Yazid al-Bastami da Muawiya ce wai ya tashi zaune, sarkin ƙarya ya tashi zaune ce me kake cewa? Abu Yazid al-Bastami kake gwada da Sayyidina Muawiya? Sayyidina Muawiya ba shi ba, dokin da yake kai ba shi ba, ƙurar da ta makale a hancin dokinsa ta fi Abu Yazid da 100,000. To da farko sai ce ma wannan shine babbar matsalar ku ce tace masifar ku da har yau ba ku gane Allah mutum ɗaya ya aiko. Duk girman Shehu Tijjani ba ma musa ma ana bi aiko shi ba. Fara ce mana me annabi ya ce, ka tafi kana magana Maulana Shehu Tijjani, muna ce maka annabi ya ce, kana cewa Shehu Tijjani ya ce. Mutum nawa Allah ya aiko? Kamata mutane ku shiga taitayo ku. Ko da ke dama ya faɗa shi ana magana kuɗi, ya ce ku daina maganar ilimi ba ita muke ba, kuɗi kuɗi ku sa za ku ji. Ce to da nan ka tsaya a nan aka huwace ma wannan magana ta annabi ya ce baka da baiwa a cikinta, bai dace ka sa baki ba. Man lam yakun ya'rifu fa qwan yaskuta. Wanda bai jumla guda ɗaya kawo amma ya rusa ta, duk malaman duniya ba mai iya raka hau da ita cikin ma'aunin larabci ta hau. Man kutiba qarra kusa ku ji, ita ce kuma nassi guda ɗaya da iya ja. Man kutiba qarra, wannan kun ga ba hadisi ba ne balle qur'ani. Man kutiba qarra, man kutiba kuma qarra, la haula wala quwwata illa billah. Da zan naƙadin iya wannan, wallahi ba wanda a cikin su ya iya magana guda ɗaya da ta kuɓuta, babu shi, ba wanda. Yanzu wannan ɗan zaman da suka yi da sashi zan harafi harafi, wallahi sai na mujalladi shafi 500 wallahi al'azim kansa. Banna muna cikin wannan dagar kafin waiwayi yan kuci ku ba mu nasu wanda ba wannan ce abin da suke nema ba. Su sun sa shi ne yayi wa idza kana al-anbiya'u awamar raddi, shi ya gagara suke ta wannan fakan fakan akan su karɓi gyara, suke ta wannan make make. Ku bani amsar wanda ya gabata kuma wanda ya shafe ku. Sunansa idza kana al-anbiya'u awaman. Ku ban amsa zan nan zan san da malamai a cikin ku. Ba ku kare kanku ba, ba za ku fita dawa kariya ba. Me a idza kana al-anbiya'u anna Allah suka zaga na tarewa Allah ba dan ana tare masa ba sai dan in nemi rabarsa. Kun ga ai tun da suka fara ana zage-zage ba su ce zagin Allah ba, dan a zakan anbiya da shi ta kamata su waradi ta suke son su wayi gagara. Abinda na fara da shi zagin Allah, zagin Allah da suke da mai da waninsa a makwafinsa ko ma fiye da shi. Wani ya zama Allah ne ya fi Allah, shehu Allah ne, shehu ya fi Allah, shehu lam yalid, shehu wa lam yulad. Ita ce zagi mafi muni. Kun ga ai har suka gama ba wanda ya ce zagin Allah kakaf, da haka na san duk gayan munafukai ce ta taru. Duk kun ba malami gayyan munafukai ce zunzurutu, ba wanda ya faɗi zagin Allah tare da kowa ya sani. Yau ba sahabin da zaka iya faɗa ka ce gashi an zage shi, amma Allah ba kowa ya san ana zagin nan. Ayi kara zubi, ayi a waƙe, ayi da piano, ayi da ganga, ayi da tafi, har da bandiri ane zagin da ake wallahi ban da ba ko ba ayi. Kun ji sun faɗe shi. Yandan Allah da annabi kuna ganin sarkin Kano Ado zai riski zamani, a zamanin sa ana surfawa Allah zagi. Akwai uwa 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 barhama gausullahi uwa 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 gausa. Haka fa Allah ake duddurawa Allah shar ana sai barhama ka tsaka zanka kai Allah sai barhaba. Duk uwa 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 barhama gausullahi uwa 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 haka fa ake. Wani wannan ake a kuna ganin sarkin Kano Ado za a yi wannan zamanin sa bai ce kala ba kai ya zo yana magana wani abu daban. Zai wannan dattijo ba zai haka ba. Zai fara ta sama Allah ake zagi kuma kansa ne kalubalance su na kakkawo samfurin zagin da suke na daka su. Yanzu suka ce zagin sa ba ku fara da zagin Allah wanda kuna kudubanyin sa ga samfura na zagin manzo Allah. Shi wanda ya gabatar da mai cewa malam ya ce ai Sahabin da aka jefe a giya ya fi Shehu Abdulkadir dubu. Shi ne gabatar da wanda ya wannan maganar. Shi ya ce yanzu bayan bayyana faira sun fi duk sahabbai makamin su ɗaya da su Abubakar. Kasar ɗin yana nan. Kai ya wuce gaba ya ce an tambayi Shehu, shi Annabi Muhammadu shine khatimul anbiya'i, Shehu Tijjani shine khatimul awliya'i, kai waye? Ya ce to ni matsayina shine a zo yin zirik, za a yi zirik kwab ne guda biyu, ɗaya cike da nono ɗaya da ruwa, za a yi farau-farau a sha a daina jin zafi. Ana san a haɗa su kowanne shaƙe yake da ruwa, ba yadda za a zuba ɗaya cikin ɗaya, ya za a yi, in ji Shehu. Aka ce sai a nemo kofin da ya fi su girma a biyu, ce to ni ne wannan kofin. Yana nan a littafin, in sun isa su musa, na rubuta wa duniya duk ta karanta, muna da kaset ɗin. Kuma suka ja baiti na waƙa da magana take ciki. Warsal khitama ma al khitami fa khatmuhu la khatama yakhtumu khatama zal bishirat. Wanda na kawo daga baya baitukan da suka fi wannan muni. Wannan su suka taru suke magana ana zagin sahabi. Da haka suka gama sun bar zagin annabi saboda sun tabbata suna faɗar haka taro ya watse, dan aikin su kenan a littattafansu, a waƙe-waƙensu na larabci da na Hausa. Kuma gwargwadon kaji suna cewa arifi, gwargwadon raina wasa ga Allah da annabi da keta wasa gare su da iya zagin su. Da haka ba ku ji sun ce zagin Allah ba tun da suka fara har suka gama. Ko kun ji sun faɗa? Kun ji sun ce zagin manzon Allah? Saboda sun san aikin su kenan. Sai suka tafi zagin sahabbai, wanda zagin sahabban ma aikin su ne. Faɗa mana sahabi da sun ba da misali. Zagin sahabbai, zagin sahabbai, ku ba da misali. In kunta sadda'ta ala wasfika bil yaqin fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Ku kawo misali na sahabin da na zaga, na ce masa ni ne sarkin kare sahabbai da ware jabu munafikai gurguzun maƙiya Allah daga cikin tsarkin sahabbai da fitar da su. Shine wannan kuma babban aikin da zaka yi sahabbai. Nana Aisha ta ce an umarce su su nema musu gafara, suna zagin su. Na ce Nana Aisha kuma ita ta ce sadda aka ce mata Muawiya yana munaza'a da sahabbai kan mulki, ta ce ai mulki ba komai ba ne, Allah ya kan bawa ƴaƴan iska shi. Kafin sa ya ba wa Fir'auna shekararsa 400 yana mulkan al'ummarsa. Ashe ba da su Muawiya take ba. Da ta ce maganar zagin sahabbai ba su Muawiya ba ne. Yana cikin Bidaya wan Nihaya, duk da shi bai faɗi inda ya ciro wannan daga Nana Aisha ba. Kuma ba laifi, sarkin gari in ya ga da shi za mu tattauna, ya sa rana mu zauna da shi. Wannan matsala abin ma zai fi daɗi ni a guna in yi da wanda na san da wa nake yi, domin shi sarki ban san san da ya canja aƙida ba, amma na ba shi muƙaddima ya karanta ta, wadda yau yake cewa ai mata raddi a sa littafai a fassara ai waye. Mun zauna da shi a Abuja a gidan gwamnan banki, bayan ya karanta ta kakaf ya mun itirafi da abubuwan da suke ciki baki ne gonsa, kuma ya gamsu ya yarda da su, yana kuma kansu, ya kuma faɗi maganganu kan Mu'awiya wanda ina so ya tuna su. Ban san yaushe canja ba. Sau da haka ni ba ni da wata matsala in zaman da sarkin gari za a yi man magana ce ta ilimi, abu ne mai kyau. Sara na mu zauna makanan la nukhlifu nanu wala anta makanan suwa. Ba matsala a ciki. Amma kan ya jahilai su taru su jahilci su sharri su hasada, ana gaya muku ga yaƙi kuna ga kura ga irin musiban da suke cikin suke internet game da manzon Allah. Abin da ya dame ku kawai ana wani mutum zai ɗaukaka wai za a bani wani makami, ni wannan masifar makami. Wai waye gaya muku akwai makami? Ita ce fa masifar. Wai Iran za ta ban makami, Iran duk fa masifar na akan ta ne. Kenan Iran ta ban makami zai zama akwai sarki biyu a Kano. Gwamma tashi tsaye ya zama sarki ɗaya ne, to yanzu sarki biyar ne a Kano. Allah ka ji kan sarkin Kano Ado Bayero.
Allah ka ji kan sarkin Kano Ado Bayero. Allah mun tuba ya Allah ka rahamshe mu. Allah ka yafe mana kuskuren da muka yi. Ba mu san waye Ado Bayero ba sai yanzu. Wallahi tallahi ba mu san wa Kano ta rasa ba sai yau. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.